Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkanku da shigowa shafina na YouTube, sunana Aminu Surajo. Wannan bidiyon zai nuna muku yanda za ku yi PAWS eligibility appeal, ma'ana yanda za ku dawo da PAWS ɗinku ko kuma waɗanda ba su samu damar zama eligible ba su samu damar zama eligible insha Allah ta wannan form da za mu cike. Zan ajiye muku link na wannan a description na wannan bidiyo na wannan site wanda za ku je ku cike wannan form. Sai ku je ku taɓa ya kai ku direct a browser ku, sai ku cike wannan form ɗin. Amma ku kula da kyau, nan gurin za ku ga Gmail ne nawa. To za ka iya, idan ba wannan ba ne, ka taɓa switch ka ɗauko wanda za ka yi amfani da shi. Idan kuma baka da Gmail akan wayar, to kana buƙatar kai login ɗin Gmail a nan gurin. Wannan kenan. Sai abu na biyu shine your Telegram username. Shi wannan Telegram username ɗin username naka ne na cikin Telegram wanda za ka shiga profile naka ka ɗauko shi. Za ku ga username, akwai suna, akwai username, wanda username shi kaɗai ne, kai kaɗai ke da shi duk duniya. Sai ka ɗauko shi ka sa nan gurin, sai ka sa wannan at ɗin. Sai ka sa wannan at ɗin, sannan ya zama na ƙananan baƙi ne. A haɗe ake sawa, ba a rabe ba. Sai kuma abin da ake ce ma your Telegram ID. Shi Telegram ID ga nan sun ajiye maka link, za ka taɓa direct zai kai ka Telegram kamar haka. Bara in taɓa ku gani. Idan ka taɓa zai kai ka cikin Telegram naka kamar haka. Zai buɗe ma gurin da za ka ɗau wannan Telegram ID ɗin. Kun gani? Sai ka taɓa start. Kana taɓa start, shi wannan Telegram ɗin zai bayyana ID. Telegram ID zai bayyana a nan, sai ka yi copy nashi, sai ka zo ka yi pasting a gurin. Kana yin pasting za ku ga ya bayyana a nan gurin kenan. Sai inda suka ce your Solana wallet address. Shi Solana wallet address za ka je ka yi copy. Yanda za ka yi copy ɗin Solana wallet address naka, za ka shiga cikin Phantom ɗinka kamar haka. Kun ga ta nan. Idan ka shiga cikin Phantom, kana shiga cikin Phantom, bara ya buɗe in nuna muku yanda ake ɗauko Solana address. Wanda kai connecting kenan, wanda kai connecting za ka ɗauko. Yauwa, sai ka taɓa. Idan ka shiga, ga inda aka ce Solana nan. Misali za ka iya taɓa nan gurin, za ka iya kuma ka taɓa nan gurin. Idan ka taɓa nan sai kai copy ɗin Solana, ga ya nan SOL. Za ka yi copy haka. Kana danna copy ka riga ka yi copy ɗin shi. Sai ka koma cikin pejin, sai ka yi pasting ɗin wannan Solana address ɗin da ka ɗauko ka sa. Amma account ɗin da kai connecting shi za ka sa. Sai kuma your TON wallet address. Shi ma nan gurin za ka zo ka sa TON address, za ka je ka yi copy shi ma kamar yadda ka yi copy haka, sai ka sa musu a Tonkeeper ka inda Tonkeeper ka yi. Wannan kenan. Sai please describe the reason why you think you may have been banned. Za ka ɗan yi wani describe, wani ɗan rubutu, ɗan rubutu haka wanda bai da yawa akan dalilin da ya sa aka yi banning ɗinka. To amma za ka iya yin gajere ka ce your computer, my computer is error, is menene, is menene dai. Za ka dai yi ɗan gajeren rubutu akan wayarka, ka ce wayarka ce ta samu matsala ko kuma na'urarka ce sai a hankali, sai ka wuce. Sai abu na gaba, your referral count. Shi kuma za ka sa kamar number of referral naka. Kana da referral? In kana da referral za ka sa referral ɗinka a nan gurin. In ba ka da shi sai ka ƙyale shi ko kuma ka rubuta musu zero kawai. Ka yi musu number zero, shi kenan in ba ka da shi. In kana da shi kuma sai ka rubuta musu. Sai your PAWS balance. PAWS balance ɗinka za ka sa, idan ya kai ƙwaya 500 sai ka sa, idan 200 ne sai ka sa 200 da ɗigo kaza kaza da ɗigo kaza. Haka za ka rubuta musu a nan. Sai inda suka ce your W PAWS balance, akwai wani abu da ake cewa W PAWS, mutane sun sissiye kwanaki. In kana da shi sai ka rubuta musu, in ba ka da shi sai ka rubuta zero a gurin. Ina fatan ka gane W PAWS. Wani wasu sun sayi daga 0.01 ne na TON zuwa abin da ya sama. In kana da shi sai ka sa a nan gurin, in baka da shi ka sa musu zero. Ko guda nawa ne za ka rubuta musu a nan. Sai your voting page, your voting bag ne. Shi kuma your voting bag, shi your voting ɗin nan, akwai wani voting da aka yi da star a baya. In ka yi Sai ka zaɓa level ɗin da suka baka. Idan kuma ba ka yi ba, sai ka sa musu none. Wannan kenan. Sai kuma "You are eligible to mint voucher". Shi kuma wannan ma'ana ka zama eligible na yin voucher ko baka zama ba. Tambaya biyu ce wadda ke da alaƙa da juna, da wannan da wannan. In ka zama eligible, sai ka sa masu yes. Ko da baka yi minting voucher ba, sai ka sa yes in ka zama eligible. Idan kuma ka yi minting voucher, sai ka sa musu nan ma yes. In baka yi ba, sai ka sa no. Ko da ka zama, in ka zama eligible, ma'ana kana da PAWS ɗin da ya kai 400,000, 400,000, wanda ya kai 400,000, sai ka sa masu yes. In bai kai ba, ka sa no. Nan ma ka sa no. Kaga in bai kai ba, baka da damar da za ka yi. In kuma ka yi, kana da dama, sai ka sa yes. In ba ka yi ba, sai ka sa no. Ina fatan ka gane. Nan ka yi ko ba ka yi ba. Wannan kuma ka zama eligible ɗin minting voucher ko ba ka zama ba. Ina fatan ka gane. Wannan kenan. Na ce muku zan ajiye muku link na wannan website ɗin da za ku cike a description na wannan bidiyo. Sannan zan ajiye muku Telegram channel na a description na wannan bidiyo ga mai buƙatar update akan mining da crypto, sai ya je joining. Na gode. Allah ya ba mu sa'a. Mu haɗu a bidiyo na gaba.